Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Tare da ni Aisha Abdurrahim Muhammad. Idan masu sauraron mu basu manta ba, a cikin littafinmu na Kundin Ƙaddarata, mun kwana ne a inda Sumayya ta koma gidansu, Muktar ya zo tare da Abdallah, inda Malam ya aiko a kira ta. To za mu ɗora. Ɗauke idanunsa ya yi da sauri daga kanta saboda tunawa da ya yi matar wani ce. Rabonsa da ya sanya ta a idanunsa ya mance tun kafin aurenta. Sumayya, na zo gare ki a matsayina na mutum mai tarin laifi, a matsayina na mutumin da ya fi kowa laifi duk duniya a gurinki. Na san cewa kalmomina ba su isa su haƙurtar da ke kan abin da na aikata a gare ki ba cikin jahilci, gaggawa da yanke hukunci cikin rashin bincike. Tun ranar da na san gaskiyar lamarin na so neman gafararki, amma hakan ba zai yiwu ba saboda kina gidan wani. Yanzu ma mama da malam na zo sanarwa ya gayan kina kusa. Don girman Allah Sumayya, na roƙe ki ki yafe min, ko da kuwa wannan ne alfarma na ƙarshe da za ki yi min. Babu shakka Zainab ta zalunce ni, ta zalunce ki, ta kuma zalunci ɗanmu. Ki min afuwa don Allah. Tsam ta miƙe ba tare da ta ce komai ba, ta ɗauki Abdallah ta fice daga falon. Sai ya yi ƙasa da kansa, zuciyarsa na masa zafi, yayin da nauyi ya kama Halima, sai ta miƙe ta bi bayan Sumayya ita ma. Ranar bacci ɓarawo ne kawai ya ɗauke ta. Zafi 10 da 20 ke bugun zuciyarta. Ta duba ta laluba kaf rayuwar aurenta babu wanda ta ruguza farin cikinta sai mata 'yan uwanta. Babu abin da ta aikata musu don kawai sun haɗa miji. Me yasa kishiya ta zame mata ƙalubale cikin rayuwarta baki ɗaya? Sannu kwanaki suka dinga haɗa satuttuka satuttuka, suka haɗu suka ba da watanni. Ta miƙa wa Allah dukkan lamuranta baki ɗaya. Ta yadda babu bawan da ya isa ya guje wa ƙaddararsa. Watanni 3 cif-cif iddata ta cika. Ta gode wa Allah bisa baiwa da ni'imar lafiyar da ya bata. Ta watsar da dukkan wani abu ta rungumi rayuwarta. Riƙon Abdallah ya dawo wajenta. Hakanan ta ci gaba da makarantarta na koyon sana'o'i, wanda zuwa lokacin ta ƙware sosai wajen iya humra, kwalakca da turaren ɗaki na kaya da na tsugunnu. Ya Abubakar shi ya bata jari ta soma gwadawa. Allah kuwa ya sanya wa abin albarka, don ciniki take sosai. Don kana shigowa gidansu za ka san ana sai da humra, balle kuma jikinta. Nutsuwa sosai ta sake zuwa mata, wani girma da hankali na musamman ya soma game ta. Muktar kuwa har yau bata yarda ta sake ganinsa ba ma bare ya dagula mata lissafi. Karfe 7 na bayan sallar magariba ta gangaro cikin layinsu, Abdallah na saɓa a kafaɗarta. Tun daga makaranta ta wuce gidan Anti Maryam ƙanwar mama, sai gab da magariba ta fito. Tana gab da gidan nasu ta kula da motar wadda ko daga bacci ta tashi za ta iya gane ta. Motar Muktar ce, sai ta ɗauke kai tana ƙoƙarin wucewa cikin gidan. Sai dai Abdallah da ke kafaɗarta wanda ya soma zillo ganin babansa ya ƙi ba da haɗin kai. Tilas ta ja tunga ta sauke shi da niyyar ta wuce ta bar shi a gun. Sai dai tana ɗagowa daga durƙusan da ta yi ta tsinci Muktar ɗin tsaye a gabanta. Zan wuce malam, ta faɗa ranta a haɗe. Ki yi haƙuri malama, ya faɗa da irin salon muryarta. Kicin kicin ta yi ganin yadda yake son mai da lamarin wasa. Ka bani hanya da Allah, kana ɓata min lokaci, bana son shirme. Tsit ya yi yana kallon ta. Ita kanta sai ta ji kalmar ta mata nauyi, don haka ta basar ta hanyar gyara hannun hijabinta. Sumayya ya kira ta da wani irin salo wanda a da can yake kiranta da shi. Kira ne da idan ya mata take jin sa har cikin jikinta. Ki yafe min Sumayya. A kullum tsawon wata 5 kenan cikin neman yafiyarki nake. Idan na kira baki ɗauka, idan na yi miki saƙo baki reply. Ki yi haƙuri ki yafe min. Na yadda na yi babban kuskure a rayuwata, amma na girbe abin da na shuka ai. Na rasa ki na tsawon wasu shekaru. Ban taɓa tunani a baya ba akwai abin da zai raba ni da ke ba, idan ba mutuwa ba. Tun da na rabu da ke Sumayya ban taɓa samun nutsuwa ta minti guda ba. Allah ya hukunta ni tunda har kin shiga gidan wani Sumayya. Ki zama mai afuwa da yafiya kamar yadda na san ki, na san mahalinki a baya. Muktar ɗinki ne Sumayya, ba zan daina neman yafiyarki ba. Matuƙar baki yafe min ba har sai ranar da numfashina ya bar gangar jikina. Da sauri ta katse shi don yana neman karya mata zuciya. Don Allah ka bani hanya.
Na gaji da jin kalaman bakinka. Murmushi ya saka yana kaɗa kai. Shikenan Sumayya, idan kin so ma ba za ki sake gani na ba tunda haka kika buƙata. Amma ba zan daina neman afuwarki ba. Na bar ki lafiya. Ya faɗa yana juyawa ya danƙa wa Abdallah wani ɗan madaidaicin kwali ya wuce motarsa. Sai ta samu kanta da tsayawa cak a gun da ta kasa tafiya har ya bar layin. Tausayinsa na son rinjayar zuciyarta. Tuna wahalhalun da ta sha shi ya bijiro mata, ya taurarar da zuciyarta. Kama hannun Abdallah ta yi suka shige ciki. Tunda ya bar gidan ya so tilastawa kansa cire ta daga zuciyarsa, sai dai ya gaza hakan. Wata sabuwar soyayya da ƙaunarta ke yawo ko'ina cikin jinin jikinsa, fiye da irin ƙaunarta da yake ji a da, sai ya soma komawa wani iri. Ko da yaushe cikin tunani, ga wani matsanancin ciwon kai da ke matsanta masa, wanda ke kwantar da shi. Yana mamakin yadda ya kasa haƙura da ita. Ji yake tamkar idan ya haƙura da ita ɗin zai rasa numfashinsa. Hakan ya sanya ya shirya da kansa wani dare bayan ya yi wa Abubakar waya, ya sanar masa ya gaya Malam zai zo za su tattauna. Idan da hali Abubakar ɗin ma ya zauna. Ƙarfe 8 yana sitting room ɗin Malam ɗin da ke ƙofar gidansu. Hakan ne ya sanya babu wanda ya san da zuwansa a cikin gidan. Duk yadda ta kai ga tunanin duniyar gidanta za ta same ta yadda take so, ba haka abin ya zo mata ba. Komai na neman lalace mata bayan ta tabbatar da cewa ta yi nasarar tuge Sumayya daga gidan. Gaba ɗaya yaranta yadda ta san su a yanzu ba haka suke ba. Baki ɗayansu kansu a haɗe yake. Ƙarami na girmama babba, haka babba na tausayin ƙarami. Nuwaira na cikinsu tamkar cikinsu ɗaya da ita. Ita ke jagorancin ragamar sauran a matsayinta na babba. Duk yadda ta so ta ga ta sake raba kansu, abin ya ci tura. Duka ne a yanzu ba sa tsoron dukanta. Da ta yi abu za su ce mama babu kyau fa abu kaza. Ko ɗaya daga cikin tarbiyyar da Sumayya ta ɗora su babu wadda suka watsar. A yanzu haka sun fi ƙaunar zama wajen Hajiya a kan wurinta, saboda babu abin da ke shiga tsakaninsu sai duka, hantara da tsawa, saboda ba sa mata yadda take so. Babu mai bin umarninta cikinsu matuƙar ba kan daidai ba ne, hatta da ƙaramarsu Basma. Ba ta fuskanci Sumayya ta gama da rayuwar gidanta ba sai da yaran suka dinga gudunta. Idan ranar makaranta ne ba za ta sanya su a idanunta ba sai dare, don idan suka dawo daga boko don kada ta hana su zuwa Islamiyya. Gun Hajiya suke togewa su shirya su wuce abinsu. Ranakun ƙarshen mako kuwa gun Hajiyar suke wuni. Idan ka gansu a ɓangaren su to wani abu suka zo yi su yi su koma. Lukman kuwa mallakar da ta yi masa sai ya soma damunta. Ba irinta take buƙata daga gunsa ba. Ya zama kamar irin dolayen nan, komai ta ce sai ya ce to. Ya zama kamar ƙaramin yaro. Hatta wanka da cin abinci sai ta ce ya yi. Sai ya zame mata ƙarin nauyi cikin rayuwarta. Ba shi da wani tunani ko kaɗan. Ko wuta ta ce ya sanya hannunsa ba musu zai tsumbula. Abin da ta fuskanta har yau Sumayya na maƙale cikin zuciyarsa. Sau tari zai zauna ya yi ta kallon ƙofar ɗakinta babu ƙaƙƙautawa, har sai ta zo ta kore shi. Hakan nan ko sunan Sumayya ya ji an kira ko da a hanya ne sai ya yi firgit kamar wanda aka tasa daga bacci. Idan kuwa su Nuwaira na zaune suna hirarta, sai ya zauna daga gefensu yana sauraron su, yana tambayar su kan wasu abubuwa ko sanya musu baki. A kan hirarta da suke zama su yi, sai da Karima ta tattara su ta musu dukan tsiya, ta kulle Nuwaira kuma a ɗaki sai da Hajiya ta shigo ta ci mata mutunci ta buɗe ta, ta ce kada kuma ta sake ɗaukar mata jikoki. Ita ce abar duka ai ba su ba. Nan ta saki baki ta dinga caccaɓa wa Hajiyan magana. Bata bi ta kanta ba, ta kaɗa kan jikokinta suka fice. Wannan shine halin da Karima ke ciki. Kansa na sunkuye a ƙasa yana mai jin nauyi da kunya abin da zai fito daga bakinsa. Sai dai tilas ya furta ɗin saboda yana mai cike da fata da burin inganta rayuwar ne ta mutum uku. Shi, Abdallansa da Sumayyarsa. Kasa magana ya yi har sai da Malam ya maimaita faɗin ina jin ka, yayin da ya Abubakar ya gyara zamansa. Kawu Suleiman wanda yake ƙani ga Malam ma ya zo kawo wa Malam ziyara su yi hira kamar yadda suka saba. Kasancewar su biyu suka rage raye a duniya, ya tadda zuwan Muktar ɗin. Malam, ina mai jin kunyar neman wannan alfarmar daga gunku. Na san cewa na muku laifin da dukkan iyaye za su ji babu daɗi a cikin ransu. Sai dai Malam, wannan alfarmar da zan nema ina fatan za ta shafe dukkan wani abu mara kyau da ya faru a baya. Sannan za ta inganta rayuwarmu baki ɗaya.
Ɗan shiru ya yi sannan daga bisani ya ɗora. Malam, don Allah don Annabi ina son ka bani auren Sumayya karo na biyu. Shiru ɗakin ya ɗauka, kowa da abin da yake saƙawa cikin zuciyarsa. Tsawon wani lokaci babu wanda ya yi magana. Jinjina kai malam yake kafin ya motsa. Muktar, babu shakka kai mutum ne na ƙwarai, wanda shine babban abin da ya ja hankalina karon farko na baka auren Sumayya. Na sani na shaida cewa dukkan wani abu da ya faru tsakaninku sharri ne da makirci, wanda babu wanda ba zai iya faɗawa cikinsa ba. Abu na biyu kuma sakaci da addu'a. Na ukunsu rashin game hankali guri guda tare da yin dogon nazari da bincike kan al'amura. Amma, Muktar, sai ya ɗago yana mai amsawa zuciyarsa na gudu ɗaya bayan ɗaya, duk da cewa yana da cikakken fata na cewa zai cimma nasara. A ƙa'ida ta addinin Musulunci, bazawara ita ke da ikon zaɓa wa kanta miji, sai dai idan har an ga tana neman jefa kanta wajen wanda bai cancanta ba. Baya ga wanda ya cancanta a gefe. Kada ka manta Sumayya bazawara ce, ita ke da ikon zaɓa wa kanta miji. Duk da na san cewa ko a yanzu na yi mata zaɓen miji ba za ta musanta min ba, to amma dai zan ba ta damarta. Muktar, ba zan hana ka neman Sumayya ba, amma kaɗai zan amince ne idan ta yarda da aurenka. Shiru ya yi kafin daga bisani ya ce, Malam, na gode da wannan alfarmar da ka yi min, amma ina mai neman alfarma ta gaba. Ina jin ka. Malam, don girman Allah ina neman alfarma a gunka da ka karɓi sadakin Sumayya daga gurina. Na yi maka alƙawari tsakanina da Ubangijina matuƙar Sumayya ta ƙi amincewa da ni zan karɓi sadakina zan haƙura. Na maka wannan alƙawarin. Shiru ne ya sake biyowa baya, kowa da abin da yake nazarta ƙasar ransa. Malam na gudun shiga haƙƙin Sumayya, yayin da ya Abubakar ke tunanin tabbas dama ce wannan, don shi kaɗai yake iya fahimtar yaren Sumayya. Sai dai ya hango alamun rashin amincewa ƙarara a fuskar Malam, yayin da Muktar ke duƙe yana mai cike da fatan samun nasara. Ya Abubakar ne ya yi saurin yankan hanzarin Malam ɗin. Malam, ina ga ka ba wa Muktar wannan damar, domin ni na shaida cewa Sumayya na son Muktar. Hakanan na tabbata ba za a yi nadamar karɓar sadakin nan ba insha Allah. Gyara ne zai tabbata a tsakaninsu. Kusan abin da Kawu Suleiman ke ayyanawa cikin ransa kenan, don ko shi yana tausayin Sumayya da Abdallah. Saboda haka ya ari bakin Malam ya ci masa albasa. Ka je Muntari, an baka wannan damar, ka je ka kawo sadakin amma tare da manyanka za ka dawo. Jin sa yayi kamar ba a duniya yake ba. Godiya ma rasa wacce iriya zai yi, ya tabbata yana jin karsashin samun nasara da shawo kan Sumayyansa. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora. A madadin ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na karanto muku shirin na kuma tace ya zo gare ku, tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV.